Ni ba shegiya ba ce da ubana, martanin Umma Shehu ga Adam A. Zango kenan bayan wani sabon rikici da ya ɓarke tsakaninsu. A kwanakin baya ne Adam A. Zango ya wani furuci a lokacin da ya je wajen wani taro na masoyansa a jihar Kano, inda yake cewa kowane shege da shegiya a masana'antar mu, mu ne gatansa. Wannan furuci da jarumin ya yi ya harzuka mutane da dama a masana'antar, inda mutane ke ganin cewa jarumin bai kamata ya furta wannan kalmomi ba, har wasu mutane ke tunanin cewa ko don saboda ya bar masana'antar ne ya yi wannan furucin. Sai dai jaruma Umma Shehu ta kasa jure wannan kalamai na jarumin, inda ta fito ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram take cewa: Kowane shege da shegiya ku ne gatansa, amma ina so ka sani cewa Annabi ne ya faɗa ya ce kyakkyawar kalma sadaka ce. Ina so Adam A. Zango ya sani cewa ni ba shegiya ba ce da ubana, kuma yar sunna ce ni, don haka ka cire ni a cikin shegun. Duk yar halak tana kishin iyayenta. Idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san me za a mayar masa ba. Tunda ka ce kuwa yana nufin har da waɗanda suka zo yau kenan. Don haka ka cire ni daga cikin shegun, don ni ba ita bace, ka gane? Shi zagi ko wulakanci sai ka bada dama sannan wani har zai samu daman yi maka. Duk abin da zai yi sai ya saya wa kansa mutunci kafin wani ya girmama ka. Dukkanmu muna aibata kanmu. To, ta yaya wasu waɗanda dukkanmu muna aibata kanmu? Ta yaya wanda ba sa cikin wannan masana'antar su dinga mutunta mu? Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, yadda za ka yi wannan zagin a cikin mutane, ai ka ba su dama kenan. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, sai ka mutunta mu sannan wasu za su gani su ma su mutunta mu. Wannan shine. Ku danna subscribe domin samun labaran Kano da ɗuminsu.